Jama'a, barkanmu da haka da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Za mu ɗora a inda muke kawo muku shiri na musamman dangane da maganar da ta shafi kimiyyar Alkur'ani, inda muke tattauna tare da Malam Abubakar Ibrahim. Malam Abubakar, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, malam.
To, masha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, Allah ina roƙonka da rahamarka da jin kanka, Allah ka sa albarka ga rayuwar kowa.
Amin.
Ina kuma yi muku sallama da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Mutane na ta ci gaba da tambaya dangane da batutuwan da muka saba tattaunawa, musamman wannan mu'jiza da Allah subhanahu wataala yi wa Alkur'ani mai girma da kuma irin soyayyar da ke tsakaninsa da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu ɗora ne, malam, akan batun periodic table na Alkur'ani. Mutane na ce an fitar da periodic table na Alkur'ani. Wai shin menene ko mecece dangantakar wannan periodic table din da Alkur'ani?
Alhamdulillah. Kamar yadda na riga na nuna shi periodic table na Alkur'ani. Masu saurare su yi mani afuwan don a hanzari da nake nan, to ashe na manta shi takaddun shi periodic table din a yanzu. Amma abin da bashi in lokaci ya kara mana za mu nuna ainihin wannan idan na zo da shi. Amma a taƙaice, idan na ɗauki shi periodic table na Alkur'ani, malam, kamar yadda na riga na nuna shi, idan muka sa surorin cikin Alkur'ani gaba ɗaya kamar yadda suka shige cikin shi periodic table ɗin na Alkur'ani, to sai aka yi total ɗin dukkanin numbers ɗin da ke cikin periodic table ɗin, ga abin da za a samu.
Waɗannan lambobin da muka gansu?
Gaba ɗaya a cikin periodic table ɗin. Idan muka sa surorin Alkur'ani a ciki, in kuma akwai kuma in aka sa ayoyin Alkur'ani su kuma, kowanne shi ma akwai abin da yake fitarwa. To ga sakamakon abin da ya fitar na ainihin shi yawan total ɗin abin da ya ƙunshi na surorin Alkur'ani. Kamar yadda muke, akwai sura ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har zuwa sura ta 114. To idan muka yi total ɗinsu gaba ɗaya a cikin wannan periodic table, ga result ɗin: 6,556 shine total ɗin.
To, amma nan ya nuna da 55.
Da 55, afuwan.
Na yawa.
6,555 shine total ɗin dukkanin abin da ke cikin periodic table idan muka sanya surorin Alkur'ani a ciki. To wannan 6,555, farko idan muka lura, wanda ya zamanto ya turo da saƙon addinin zuwa ga al'umma shine Allahu subhanahu wa ta'ala. Yana ƙaunar a gaya mashi suna Ar-Rahman. Shi yasa a cikin basmala da yasa sunayensa guda uku, da Allahu, da Ar-Rahman, da Ar-Rahim. Kaga sai yasa Ar-Rahman din shi ke a tsakiya, central.
Shine a tsakiya.
It is the median name a cikin basmala. To Ar-Rahman ɗin nan, sai ya kalli Alkur'ani, sai ya sa ita ce sura ta ainihin 55, Suratul Rahman. Sai ya sa ta ita ce sura ta 55. To, Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kusan tsakiyar Alƙur'ani.
To ka san nakan ce shi boko yana fara rubutu daga dama ne ya yi hagu. Shi amin daga hagu ya yi dama. Amma Larabci yana tahowa daga dama A yi hagu.
Ya yi hagu.
To mu kalli wannan figures ɗin daga dama zuwa hagu. Kaga za mu fara cimma mai 55 ɗin shine farko.
Shine farko.
To Ar-Rahman kenan. Shi yasa sai na sa Ar-Rahman.
To, sura ta 50.
Sura ta 55 za ka ga cewa ita ce Suratul Rahman. Ma'ana ga 55 Ar-Rahman, Allahu kenan.
Allah kenan.
Allahu kenan. Sa'annan abin da ya biyo baya bayan 55 din shine 5 da 6. To shi Ar-Rahman, Allahu, ya tabbatar da addinin da yake buƙata a yi masa sunansa Musulunci. Sai gina shi da shikashe guda nawa? Guda biyar ko? To ka gansu. Shine yasa Pillars of Islam guda biyar.
Shika-shikan Musulunci.
Alhamdulillah. To me kuma ya biyo baya bayan shika-shikai na shi Musuluncin? Sau kuma rukunai na imani.
Imani.
Shi ne ake cewa articles of faith.
Guda shida.
Guda shida, ka gansu. Kaga wannan periodic table na Qur'ani shine ya rubuta su.
To wannan dai gaba ɗaya dai addinin Musulunci ne nan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Musulunci ne gaba ɗaya a rubuce.
6,555.
6,555.
To ayoyin Alkur'ani fa?
Alhamdulillahi, su ayoyin Alkur'ani guda 6,236, za mu zo gare su, za a ga yadda su kuma za su fita da yardar Allah.
To madalla.
Yanzu gaba ɗaya ka lura, malam. Ga Ar-Rahman, ga kuma musulunci.
Haka.
Shi wanda ya turo da musulunci shine Ar-Rahman.
Na'am.
To su wa yake buƙata su yi musuluncin? Mutane ko?
Mutane.
To wa zai turo ya koya musu addinin? Annabi ko?
Muhammad.
To bari mu ga yadda aka yi.
To.
Shi wanda aka turo ya koyar da addinin, sallallahu alaihi wasallama, shine Allah ya tabbatar masa da cewa na yarje wa dukkanin al'ummar da suke bin musulunci su auri mata ɗai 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 guda huɗu a matsayin polygamy.
Na'am.
Allah ya ambata da turbar masna wa thulatha wa ruba ga wanda zai iya adalci ya kula da wannan haƙƙin.
Na'am.
To shi shugaban adilai gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce kai mata tara za ka riƙa zama da su a lokaci guda. Ka haɗa total ɗin masna ɗin da wa thulathan da wa ruba ɗin, ma'ana 2 plus 3 zai baka 5 and 5 plus 4 zai baka 9.
9.
To shi a lokaci guda yana zama da tara ne.
Na'am.
Kuma ya tabbata tara nan ya rasu ya bari.
Na'am.
Sa'an nan da za ka rubuta tara nan a gata a rubuce a misali, inda za ka yi breaking ɗinta za ta koma 6 da 3.
Na'am.
6 plus 3 zai baka 9.
9.
To wannan 6 da 3 shi ya tabbatar da cewa sallallahu alaihi wasallama kuma zai yi shekaru 63 ne a duniya ya rasu ya koma zuwa ga Allahu. Shi sa wannan taran ta zama tashi lambarsa ce daga cikin lambobin da Allah ya masa a cikin Alkur'ani.
Na'am.
To tara shine wanda za a turo ya koyar da addinin, sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi wasallam.
To su kuma wa za su yi addinin? Mutane ko? A karatunmu na baya na karantar da cewa shi gangar jikin mutum gaba ɗaya an gina ta akan turba 31.
Da haka.
Hannuwa 11, ƙafafuwa 11, daga ƙashin baya zuwa kai ya zama tara.
Ƙafafuwa.
Ya jumlata 11 da 11, 22, sannan an hada da tara ya ba da ainihin 31. Mutum kenan. To shi ga 31, sai mu rubuta 31.
To shine Haka.
Shi ne sa mankind. Alhamdulillah. Shi yasa dan ka gane hikima ta Allah, da zai ma yi jawabin da ya je sura ta 31 da zai mata suna, sai ce Luqman, suratu Luqman.
To.
Kaga bai sa mata sunan wani annabi ba, sai zaɓo wani natsatsen mutum, natsatsen bawa, sai ce Luqman. Har ya nuna mana ga irin tarbiyyar da shi Luqman yake wa ɗan shi, saboda ana so mu koya ne. To ka gane hikimar da ya sa suratul Luqman ta zama ita ce sura ta 31. Ai abin da zaka lura, man ɗin da ke jikin Luqman ɗin, ai look, sai aka ce man. Ka san a biology idan aka ce man ana nufin mutum gaba ɗaya, ba wai namiji kaɗai, a ana nufin kowa ya shiga. Shi yasa sai Allah shi ma ya ɗauki wannan suna ya ce Luqman.
Na'am.
An fahimta ai, don an gina mutum gaba ɗayan shi akan turban 31. To yanzu shikenan.
Ko da ke wani zai iya ce ma malam, to ai man kila yana nufin turanci ne, to amma duk da yake da turancin da ba turancin ba, ko da ka ce Qur'ani dama Arabiyyun ne, ajamiyun.
Alhamdulillah, ai amsan alhamdulillah an yi an gama. Shi Allah ya riga ya gama bayani, ya ce ai Qur'ani ajamiyu ne kuma wa arabiyun. Kaga bature ne littafin kuma balarabe ne.
Kuma kila turancin sun aro ne ma daga tun
Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Daga Larabci.
Alhamdulillahi. Bisa ga haka yanzu kaga ga wanda ya turo da addinin.
Ar-Rahman.
Ga addinin, shika-shikan shi biyar da kuma na imani guda shida.
Na'am. Na'am.
Ga wanda aka turo ya koyar da addinin, kuma ga waɗanda aka turo ya zo gare su. Shi sa Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Kai ne kaɗai na san na tura wa zuwa ga dukkanin wani mutum gaba ɗaya da ke duniya. Amma duk wani annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ana ainihin aika shi ne zuwa ga wani yanki, amma rasulullah aka ce dukkanin mutane aka aika ka gare su. To gashi ga wanda i turo da addinin, ga addinin, ga wanda aka ce ya zo ya koyar da addinin, ga kuma waɗanda ake nufi sai addinin, mutane ko?
Na'am. Na'am.
To sai mu jumla, sai mu rubuta 319 yanzu a rubuce.
To, 319.
Ga kuma addinin.
Haka.
To yanzu mun samu wanda i turo, Ar-Rahman. Me ya turo da shi? Musulunci. Wa ya turo a ya koyar da wannan musuluncin? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ake nufi su yi musuluncin kuma? Mutane.
Na'am.
To idan muka rubuta 319 yanzu me rage muke nema? Sai littafin da zai koyar da addinin kuma.
Alqur'ani.
Haka ne ko? Shi muke nema ko? To sai ka rubuta min haka 6555 din 6555, sai ka ce minus 319, wannan figures din na mutum da kuma annabin da aka aiko.
Na'am. To. Sallallahu alaihi wasallam.
An fahimce ni ai? Muna so mu san menene zai rage, sai ya zamanto menene za mu fuskanta mu gane a ciki. Idan ka ce 6555 minus 319, za ka ga ya baka ansa 6236, 6236. Menene wannan?
Ayoyi.
Ƙur'ani kenan gaba ɗaya, shi ke da ayoyi 6236. A gani littafin kenan.
To.
Malam, ka lura da kyau. Ka kalli Ƙur'ani.
Ai wannan sai dai lura da kyau.
Ka kalli cewa daga periodic table muka ɗauko wannan figures ɗin a matsayin total na periodic table ɗin in terms of surorin da yake ciki. Ya fitar da wanda ya turo da addinin Ar-Rahman, ga addinin Musulunci da shika-shikan shi na imani, ga kuma wanda aka tura koyar da addinin, ga kuma waɗanda ake nufi su yi addinin mutane. Sannan da muka cire 319 daga 6555, sai ba mu 6236. Shine in ka duba Qur'ani da adalci tun daga Fatiha har zuwa Nasi, zaka ga yana da ayoyi 6236. Kaga abin da ya cika kenan. Ga littafin da zai koyar da addinin, ga wanda aka turo ya koyar da addinin, ga waɗanda ake nufi aka turo zuwa gare su, ga wanda ya turo, ga kuma addinin. Da rahama irin ta Allah, ka kalli me ya fara da shi, shida ko? Sai ya kare kuma da me?
Shida.
Sai ya sa me a tsakiya?
23.
Dama shekara nawa aka yi ana saukar da Qur'anin?
Shekaru 23.
Ka gan shi, su ne a tsakiya. Sannan me ma'anar shida? Wane ne shi kadai ya ɗauki kwanuka 6 ya halitta sama da ƙasai da abin da ke tsakaninsu?
Allah. Allah kenan.
To sai ya sa shida a farko, sai ya sa shida a ƙarshe, sai ya sa 23 a tsakiya. Wannan littafin da aka sauka cikin shekaru 23, sai ya sa shi a tsakiya, sai ya ce maka na yi ta gaba da ta baya na tsara 23, ni wanda na halitta samai da ƙasai a cikin kwanuka guda shida. Shi yasa sai aya a Qur'ani sai ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da littafin kuma mu ne masu bashi kariya.
To.
Kaga ga kariya ta tabbata.
Kariyar nan gaba da baya.
Ta gaba ta baya. Ko barawo ne ya zo gidanka zai ma sata, sai ga ya zo ta bakin gidan, sai ga kana nan a tsaye da tocilarka da daddare, sai ya koma ta baya, sai ga ka zagaya kai ma can kana jiran shi da tocilarka, sai ce kai, wannan ya tsare gidan shi.
Ya koma. Zai ce wannan ya fi ƙarfi na.
Subhanallah. To abin da Allah ya mana kenan.
Allah mai girma.
Allah mai girma.
Masha Allah.
To Alkur'ani kenan.
Madalla.
Ya tabbata yanzu daga nan duk wani mai imani ya gane cewa wannan periodic table da Allah ya kaddara muka rubuta shi ya tabbata gaskiya ne a cikin addinin Musulunci. Gashi ya fitar mana da tsantsa ayoyin da ke cikin Alkur'ani gaba ɗaya.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Madalla.
Sai mu ƙara ɗorawa da me? Mu kalli can mun yi subtraction.
Eh, an ɗebe.
An ɗebe, alhamdulillah. Kuma su mathematical operators gaba ɗayansu guda huɗu ne ai. Da addition ne, da subtraction, da multiplication, Da division.
Da da division.
Kamar da sunan Allahu yake, alifun lamun lamun ha'un, harafi huɗu. To mu kalli me? Mu kalli addition, me zai ba da idan muka ce maimakon subtraction can da ya bamu Qur'ani ko? To yanzu mai addition, 6555, sai mu ce plus 319. Afuwan, kafin ma an kai ga haka, dan Allah, ba ga 319 ba mun ganta can?
A can baya mun gani.
Kuma mun tabbatar da duk jawabin da ya faru a baya menene? Ba Musulunci ba?
Musulunci.
To ka buɗe Qur'ani dan girman Allah ya kai bawa, ka duba sura ta 3, ka duba aya ta 19 daga wannan 3 da 19 ɗin nan. Ka duba sura ta 3 aya ta 19. A nan Allah ya ce inna dina inda lahil Islam.
Islam. To fa.
An yi an gama ko ba a gama ba? Malam?
Ah, an yi an gama.
Bi iznillahi ta'ala.
Wai Bahaushe ce kiɗan ganga da lauje.
Insha Allah.
Ai, an yi an gama.
Alhamdulillah. Malam, kana ganin hikimar Alqur'ani?
Eh, Allah ne ƙwarai da gaske.
Bi iznillahi ta'ala. To yanzu da muka yi so mu yi addition, da muka hada zai ba da 6874.
A haɗa.
Ma'ana nan me a tsakiya mai a rubuce?
87.
87. Wato akwai aljannoni
Aljanna.
guda biyu. Shi sa ya ce wajen aljannataini dan, su aljannonin guda biyu ne. Akwai aljanna Ar-Rahman, shi Allah, akwai aljanna Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita ta Muhammadu Rasulullah sai ya ce ita ce aljanna 98. Ya hada 9, ya hada da 9 da 8. Aljannar Ar-Rahman ita kuma ita ce aljanna 78, dan shi Ar-Rahman harafi bakwai ne. Sai hada da 8, shi ma sai ya zama aljannar 78. To akwai aljannar 98, akwai aljannar 78. Shi yasa sai ya kalli ainihin ita suratul Rahman din, sai mata ayoyi 78.
To.
Sai mata ayoyi 78.
78.
Akwai aljannar 78. Sai kalli Suratu Maryam alaihi salatu lahi wasalam, ita ce sura ta 19, sai ya ce mata ita kuma sai ya yi ta da ayoyi 98.
To, ƙwarai, haka ne, Suratu Maryam.
Alhamdulillah. To yanzu abin da ke rubuce a nan, ita 55 da ka gani, 55, tana komawa, an ka ɗauke 1 daga jikin 5 ɗaya, ka maida shi akan ɗaya, can ka baro 4, nan kuma ya koma 6.
55.
Kaga kana da 4 da 6, shine ka gani anan. Har yanzu 55 ɗin ce a nan gurin a rubuce.
To, eh, ga 4 da 6.
Har yanzu ita ke komawa 19. Idan ka sake ciro 3 daga nan ka maido akan wannan, zai koma 9 shi can kuma ka baro 1, ya koma 19. To da 19 da 55 da 46 da 73, dukkan su ma'anarsa ɗaya, 19 ce.
To, ya aka yi suka zama?
Alhamdulillah, kamar yadda na ce, duk abin da ya jumlatin maka ya baka 10, to 19 ne. Ai kaga 19, 1 da 9 ne ko?
Eh.
To in ka ce 1 plus 9 ba 10 ba?
Eh.
To 5 plus 5 fa?
10.
Shi ma 10. 6 plus 4 fa?
10.
Shi ma 7 plus 3 fa?
10.
10. Duk abin da ya baka 10, to 19 ne.
To.
Hikimar Qur'ani kenan. Ana ganewa?
Eh, Allah mai
To yanzu kaga yanzu 55 ce wannan, amma sai ta komo 64. Sai sa sai mata aya, sai ce yayi mata aya nawa? 70 nan 78 ne a Larabci muke kallo. 78. Shi sa da zaka duba Suratul Rahman din, za ka ganta tana da ayoyi 78. Sa'an nan har ila yau sai ya sake sakkowa can Sabbi, izifin farko. Daga Sabbi zuwa Nasi za ka tara suna da ayoyi guda 288, sa'an nan kuma surori guda 28. To ta farko ita ce Sabbi a gurin ko?
Eh.
To za ga ita ce sura ta 70, ai ta 87, sura ta 80 Da bakwai.
Da bakwai. Sabbi.
Sai mata ayoyi 19. Kaga sai ya dawo da wannan 19.
19.
Alhamdulillah.
To.
Can ta Rahman, 55 din tana matsayin 19 ita ma ai. Sai mata ayoyi 78. Sai zo Sabbi, ita kuma sai sa ita ce sura ta 80 Da bakwai, amma sai mata ayoyi 19.
Da bakwai.
Ana gane karatun?
Oh.
Saboda haka abin da yake a dunkule anan jawabi ne masu harshe biyu. Suratul Rahman ce, kuma har yanzu Sabbi ce. Kuma dama idan za ka karanta Sabbi, za ka je sabbi hisma rabbikal A'la, tashi ce.
A'la.
Subhanallah. Ma'ana duk mai neman aljannar 78, to babu abin da zai illa ya bi Ar-Rahman, ya bi Allahu.
Ya bi Allah.
An ga wannan? Kaga mun gane cewa yanzu in ka bi Musulunci shine turba da zai kai ka ga samun aljanna. Dama komai yana da sakamako. In ka kyautata ka tsira, in ka kuma munana to shi ma mummunan sakamako, haka Allah ya ce zai biya da shi. To shi yasa sai ya ce maka in ka bi Ar-Rahman, to aljannar 78 tana nan tana jiran ka. Allah ya sa mu dace.
Allah ya samu dace, Allah mai iko.
To bayan nan, idan muka yi kuma multiplication, ruɓanyawa, kamar yadda yake cewa idan ka yi aiki na ƙwarai, ya ce yadda nake biya shine wani aikin ya danganci ikilasin bawa. Idan ikilasin bawa ya kai, sai Allah ya ce zan ruɓanya aikin. Idan kuma ya dai bakin gwargwadon shi amma ba cikakken ikilasi, Allah ce sai in dan ƙara maka, sai in maka ƙari, addition. To idan muka yi multiply za mu samu ga figure ɗin da ya fita 2091045. Nan abin da yake tabbatar mana shine batu na karanta Fatiha a Ƙur'ani. Duk ayar da ka taba a Ƙur'ani, a hikimance, kafin ta baka tafsirin kanta sai ta fara baka tafsirin Fatiha, dan Allah yana nufin ka iya karanta Fatiha daidai da yadda yake nufi, domin karanta Fatiha shine istighfari na abin da aka cire a lokacin da aka je aka karɓo sallah raka'a 50. Allah ya sa a gurin dawowar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce masa ka koma, ba za a iya yin waɗannan salloli guda 50 ba, ka roƙa a rage. Ya koma ya roƙa, aka rage. Ya ƙara dawowa zai wuce, Annabi Musa ya ce an rage, ya ce an rage. No aka rage? Ya ce ga abin da aka rage. Ya ce ka sake komawa a sake roƙawa a rage maka. Haka ya ta komawa har sai da sallah ta dawo guda nawa? Guda biyar. Kaga daga 50 an cire nawa kenan?
45.
45. To kaga su ne aka rubuta anan. To wannan 45 fa ba wai an cire su ba, sai an yi su.
To ta yaya ake yin su?
Alhamdulillah. Shi Allahu subhanahu wa ta'ala sai ya tsara Fatiha akan tsarin da bai cika ta yadda yake nufi bai cika ta. Sai ce to a gurin yin sallar, kai bawa ga ka'idar, duk aya ɗaya idan ka karanta kai shiru, akwai abin da shi Allah zai faɗa.
To abin nan da zai faɗa shine cikon wancan guda 45 ɗin da aka rasa, aka cire.
To shi yasa ba a son mutum yana karatun sallah ya dinga yi a gurguje.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wato ba karamar illa ba ce. In mun zo ɓangaren sallah mana za mu warware wannan gaba ɗaya mu ga yadda yake. To amma a jimlaci ga hikimar abin da wannan gurin ya tabbatar. Malam, kaga zaka iya ganin ɗaya a nan? Zaka iya ganin 0 da 0 guda biyu?
Eh.
In aka rubuta 1 da 0 da 0, ai na nufin 100 ko?
100, eh.
Sa'an nan sai ka ga mai a kusa da shi, ga 9 ko?
9.
Wadda na tabbatar maka da cewa ita 9 da 6 duk ma'anarsu ɗaya a gurin Allah, lamba ce ta halitta. Wato idan ka juya 9 za ta koma 6. To sai Allah ya ce ka kiyaye ita Fatiha yadda take, daga aya farko zuwa aya ta shida za ka tarar suna da harafi 100.
A Fatiha.
A Fatiha, saboda shi ne 100 ai Allahu. Ya yi suna Daga ayar farko zuwa ta shida.
Daga ayar farko.
Ka san na ce maka ya ɗauki kwanuka 6 ya yi halittar sammai da ƙasai da abin da ke tsakani ya gama. To shine ya samu daidai zuwa aya ta shida sai ya yi ta da harafi 100 daidai. Don ya nuna wannan ɗarin muhimmancinta a gurinsa, domin shi ke da sunaye guda 99 wanda suka ba da ma'anar tafsirin Allahu.
Na ɗarin.
Shi ɗarin kenan, na ɗarin. Original sunansa dama shine Allahu. To sai ya ba da guda 99 da ce su ne waɗanda suke ba da ma'anar Allahu ɗin. To sai zama sunaye 100. To ɗarin nan yana nema ka kiyaye mashi ita. Shi yasa zaka karanta kowace aya, ka karanta ta dalla dalla, kuma ana saurarawa. A kowace aya akwai abin da shi Allah yake faɗi, kamar da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, ya ce duk aya da ka karanta kai shiru, akwai shi ma abin da Allah zai cika, akwai abin da Allah zai faɗi. Idan mun zo ɓangaren tattauna akan sallah, za mu ga yaya lissafin yake, dan a gane cewa lallai shin a wannan zamani da ake salloli, ina jiyowa fa ina gida, za ka ji karatuttukan Fatiha, malaman limamai mafi akasari sun mai da Fatiha waƙa, waƙoƙi suke ta yi da Fatiha. Kuma Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Shi annabin ba mu koyar da shi waƙa ba, kai bai ma dace mu ma koya mishi waƙa ba. To amma ga malamai nan limamai ba su iya karanta Fatiha a karatun da Allah yake nufi ba, kuma ana nufin ana sallah. In ku aka karanta Fatiha ba daidai yadda Allah yake nufi ba, sallah aka yi ba.
Subhanallah.
To shine nan take maka tafsirin cewa ka kiyaye. Idan ka zo aya zuwa aya ta shida, zaka ga ana Fatiha tana da ayoyi guda 100, amin, yawan harafi guda 100 daidai kan inda kace siratal lazina an amta alaihim. To aya ce a gurin.
Eh, wasu haɗewa suke.
An kuskure babba, domin Allah sai da ya faɗa don ya kimanta Fatiha. A duk Ƙur'ani Allah bai gaya maka yawan ayoyin da ke cikin wata sura ba sai Fatiha kaɗai. Ya ce walaƙar atainaka walaƙar ataina walaƙar atainaka ji'an walaƙar atainaka sab'an minal amin walaƙar atainaka sab'an minal masani, sai ce wal qur'anil azim. Lallai mun baka ayoyi guda bakwai waɗanda suka zama su ne summary na dukkanin Alƙur'anin, sai ce da kuma Ƙur'ani. Kaga Fatiha summary ce ta dukkanin abin da ya shafi Ƙur'ani. Ƙur'ani shine daga Bakara zuwa Nasi, sai Allah ya dunkula duk abin da ke cikin shi sai ya sa a cikin Fatiha.
Na'am.
To kaga kiyaye yadda za a karanta Fatiha wallahi shine abin da ya fi dacewa ga dukkanin wanda ya zamanto ya san menene addinin Musulunci ya kunsa. Ba haka nan fa Allah ya ce fa wailul lil musallin ba fa a cikin Suratu Ma'un, ba haka nan ba.
Ga sallah kuma amma ce azaba.
Alhamdu Amma an ce azaba tana nan, kuma wallahi ba a komai ba ne, akan karanta Fatiha ne. Ai mai sallah ne aka ce zai dandani wannan azaba. Azabar ma malamai sukan ce in aka ce fawailun, suna cewa wani kogo ne a cikin jahannama wanda shi ya wuce jahannama ma azaba.
Haka.
To idan wanda ya yi sallah aka ce can za a saka shi, to ai ko ya kamata a ce mai sallah wallahi ya san mai sallah ta kunsa, domin ya tabbata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wani ya yi sallah a gaban shi, ya ce mashi koma ka je ba kai sallah ba.
Bai yi ba.
Bai yi ba. Ya sake koma ya kwatanta abin da ya kwatanta a matsayin sallah. Rasulullahi yana kallon shi, ya ƙara dawa ya ce ka koma, har yanzu baka yi sallah ba. Ya ce to ya Rasulullahi, ban iya wacce tafi wancan ba, ka koya min yadda za a yi ta. To limamai, dan girman Alqur'ani a kiyaye karanta Fatiha, dan Allah, dan san Annabi, allazimci yaya ake karanta Fatiha. Ba wallahi a naɗa mutum a limanci ba kai ɗauka wasa ne. Ba haka nan Allah ya aje aya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa, Allah ya ce yalqauna gayya. Kai ka san ko baka san tafsiri ba, aka ce gayya, Asa akwai magana.
Tsanani.
Alhamdulillah, akwai magana a gurin, kuma wallahi ba akan komai ne, Fatiha ne. Mutum ya kasa karanta Fatiha a ka'idar da Allah ya ajiye ta. Wannan siratal lazina an amta alaihim aya ce cikakka tata ta kanta. Aya ta shida kenan a cikin Fatiha. To ta bakwai shine ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Idan ka ƙirga yawan harafin da ke cikin ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, zaka same su harafi guda 24 ne. Shi yasa ta rubuta maka a nan ka kiyaye harafi 24 bayan ka gama aya shida. To babu abin da ya rage, sauran harafi 24 a gaban ka Na ƙarshe, ka kiyaye su.
ƙarshen.
Kaga kamar yadda muka ce, daga ayan farko zuwa ta shida an samu me? An sami sunayen Allah sun fita gaba ɗaya, harafi 100, kaga 99 da kuma ɗaya. 100. To shi addinin Musulunci baya cika a gurin bawa sai ya ce la ilaha illallah, sai ya ce Muhammadu Rasulullah. To idan an samu la ilaha illallah ta tabbata zuwa aya ta shida, harafi 100 ko, to sauran Muhammadu Rasulullah ai. To shi yasa ita ta bakwan sai yasa ta da harafi 24. Ma'ana idan da za ka rubuta Muhammadun Rasulullah da Larabci, za ka ga harafi 12 ne. Mimun, ha'un, mimun, dalun, kaga harafi huɗu. Sai ra'un, sinun, wawun, lamun, kaga wani harafi huɗu, an samu takwas. Sai alifun, lamun, lamun, ha'un, kaga an sa sai samun harafi huɗu ko, kaga ya zama harafi guda 12. To shi yasa sai Allah ya sa harafi 12 guda biyu double a wannan aya ta ƙarshe don ya kawo Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An fahimce ni? To kaga idan aka je aka haɗe wannan aya ta shida da ta bakwai a matsayin aya ɗaya rak, to kaga mai malimamai suna karanta Fatiha a matsayin aya shida maimakon Allah da ya ce aya bakwai ce. Subhanahu wa ta'ala. Sai a da hukunci, sai a gyara wannan. Kaga an karanta mana istighfarin wannan guda 45 ɗin da aka cire, ka gansu. To da haka Allah wannan abin da yake faɗi, yana faɗi idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai kai shiru, sai Allah ya cika abin da zai cika. Za mu zo da shi a jawabance insha Allah a ga me yake cikawa da yaya ake har lissafin ya fito da wannan 45 din da ya cire tun asali. Sai ga ya daɗi. Mu gane fa hikimar. Ya yi haƙuri, ya ce a yi sallah 50, annabi ya roƙa, ya roƙi a rage, aka rage, ta dawo sai biyar kawai, ya cire 45 shi Allahu subhanahu wata'ala. Yanzu abin da yake nema wai ka yi haƙuri, in yi haƙuri, mu karanta Fatiha ne akan ka'idar da shi yake nufi. Shi yanzu shi ne zai yi 45 din ya cika maka, shi zai maka 45 din. Mu gane hukuncin. Shi Allah shi zai maka 45 din, kai ya baka da biyar. To ita ma wai biyar din a yanzu sai ta zama kuma abin tozartarwa.
Allah ya sauwaƙe.
Amin. Mu sake kallo.
Na'am malam.
Yanzu kaga sakamakon da muka cire 319 daga 6555 ko, ya ba mu Qur'ani ko?
Haka.
Da muka cire, da muka hada kuma muka yi addition ko, sai ya ba mu mai 6874 nan kenan ko, aljannar 78, aljannar Ar-Rahman. Idan kana neman ta, to lalle ka bi Allahu yadda ya kamata. Na'am. To kuma wannan da muka yi multiplication, ga result din da ya ba mu, kuma mun bayi bakin gwargwado mun yi tafsirin sa, ka kiyaye cewa akwai harafi guda 100 a cikin Fatiha zuwa aya ta shida. To yanzu idan ka haɗa su gaba ɗaya kai total, ka ga abin da ya fita. Malam, ko zai iya gane abin da gurin ne kusa?
A'a, sai dai na ga dai 210.
Alhamdulillah. Me ya dawo mana da shi a nan?
55.
55 wa 55? Ar-Rahman.
Haka.
Haka ne. Sai Allah ya ce to ni a matsayina na Ar-Rahman, ina roƙonka ya kai bawa, idan kana karan nan yanzu sai biyo ba komai rubuta a nan ba sai Fatiha.
To haka.
Kaga da muka ce daga aya ta farko zuwa aya ta shida harafi 100.
100.
Sai kuma aya ta bakwai, gairil magdubi alaihim wala dhalin, tana da harafi 24. Kaga an samu harafi nawa kenan gaba ɗaya? 120 Sai ya ce to ka kiyaye, ka gani 124.
Da huɗu. Haka.
Ya ce idan ka yi nufin tsarkake ni, ni Allah, ka ce ba ni da abokin tarayya.
To wannan zero rashin
Alhamdulillah, rashin abokin tarayya.
Na'am.
Idan ka yi imani da cewa ba ni da abokin tarayya, to umarni na shine ka kiyaye Fatiha a matsayin harafi 124.
To.
Idan ka yarda da Ar-Rahman.
Ka da Allah.
Allah kenan. Sai sake nuna maka.
To.
Yanzu wannan figures ɗin gaba ɗayansu, kaga 19 ne times 9 kuma times 5 kuma times 2461.
To.
Ah?
Eh.
Da nan 19, idan ka kata kusa da wannan 9 ɗin, kaga kana da 199.
Nine, haka.
Ya ce to ka kiyaye, akwai sunaye na guda 100 da nasa, kaga da 99 ɗin da kuma 1.
To, da ɗaya.
Alhamdulillah.
Da 99.
Alhamdulillah. Sa'an nan ya ce ka tabbatar kai musulmi ne, addinin da kake bi Shika-shikan shi guda biyar ne, musulunci.
Shika shika.
Sai ya ce har yanzu, sai ya dawo kan Fatiha, dan yana matuƙar buƙatar a karanta Fatiha da kyau. Sai ya sake komowa ayoyin nan na ƙarshe, su ya rubuta a nan.
24.
Sai ya ce a lokacin da ka zo ta shida, a lokacin da ka zo ta shida, Ta shida, ya ce to ba sauran aya ɗaya rage ka cimma ka gama Fatiha ba?
Aya ta shida. Eh.
To sai ya ce to sauran aya ɗaya. Sai ya ce wannan aya ɗaya za ka same ta da harafi 24.
Kai, wannan lissafin lissafi ne ma.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Har ila yau in ka sake kallo, kaga yanzu 6 da 1 ɗin nan yana a matsayin 19. Idan kai mata haka ta koma 19. To ma'ana da kace idan ka lura da Fatiha, Allah sai da ya sa 19 19. Ka san yayi wani tsokaci game da 19 a Qur'ani, alaiha tis'ata Ashar.
Ashar.
Akwai batun 19. To sai da Allah ya jera 19 19 guda uku a cikin Fatiha ita kare.
To, a waɗannan wurare?
Alhamdulillah. Kaga da kace alhamdulillahi rabbil alamin, harafi 18 ne. Arrahmanir rahim harafi 13 ne. Maliki yawmiddin harafi 12 ne. Idan ka haɗa su jumlace za su baka harafi guda 43 daidai zuwa aya ta uku. 40 Da uku.
Da uku.
Kana fahimta? To kana zuwa kuma in ka lura waɗannan ayoyi guda ukun gare shi ne kadai suke. Shine Allahun, shine Rabbil alamin, shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim, shine Maliki yawmiddin. Duk nashi ne wannan, kai mai kirari. To next ayan da zaka je, kaga nace maka harafi nawa? 43. To the next one da zaka je ta huɗu, sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Nasta'in.
Kana ƙirga su zaga harafi 19.
To.
Ka fahimta ko?
Na'am.
To haɗa min a farko a nan yanzu ga 19 nan, ka ana haɗa min su da wancan 43, ga yanzu 1943, sai nuna maka wannan ayoyi da ake karanta na sura na Ashifa.
To, da
Kaga surori ne guda 28 amma da ayoyi 1943.
Haka.
Tun anan ya fito da su.
To Fatiha ma dai gaba ɗaya
La ilaha, ai Fatiha ce gaba ɗaya ai wannan Ashifa ɗin. Ku yi haƙuri, na ce na manto littafin periodic table ɗin yana nan a cikin da za ku gani gaba ɗaya, amma na ɗau alƙawarin insha Allah in na sake zuwa da shi duk za a nuna. Ka fahimta, malam?
Na fahimta.
To ka ga 19 na farko, to sai ka sake bayan da ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in harafi 19, sai ka sake cewa ihdina siratal shi ma harafi 19 ne.
mustaqim, To.
Kaga an samu 19 nawa?
Biyu.
Biyu. To sai ka zo ka ce siratal lazina an amta alaihim, to shi ma nan harafi 19 ne.
Sai 19 guda uku a jere.
19 guda uku. Ba komai yasa 19 uku ba, saboda ya fitar da Muhammadu Rasulullah kuma a gurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi wannan 19 19 guda uku, kaga in ka ce 19 su uku zai baka 57. To lambar Muhammadu Rasulullah ce a Qur'ani, za mu zo gare ta ita ma za a ga mai ta kunsa. Shi yasa dan ya fitar da Muhammadu Rasulullah sai da ya sa 19 19 guda uku, bai ce ina buƙatar a kiyaye min. Shi yasa kaga na yi anan, ita wannan na da gani anan, ai na sa ta a ƙasa, kaga na sa 3 times 3, ma'ana 19 guda uku.
Haka.
Ka kiyaye 19 guda uku a zuwa wannan harafi da zaka cimma na 100.
To.
A kaga an samu 19 guda uku. To sai ta ƙarshe sai sa ta da harafi guda 24, sai ce gairil magdubi alaihim wala dhalin, harafi 24. To ita ma da hikima, kaga can sama mun taho da harafi 43, sai kuma muka ɗauki 19 ɗin farko sai muka haɗa, sai zama 1943 ta fito ko?
Eh.
To yanzu kaga muna da sauran 19 guda biyu kenan ko? Sai kuma 24.
Haka.
To wannan 24 ta ƙarshe ka haɗa ta da wannan 19 shi kuma da ya kusance ta. 24 in ka haɗa ta da 19 shi ma zai koma 43.
Haka.
Sai kuma ka ɗauko wannan 19 tsakiyan sai ka haɗa, shi ma zama 19 da kuma 43, 1943.
Yawan ayoyin Surorin Ashifa.
A Shifa.
To.
Kana jin wannan?
Eh.
To yanzu ita sura gaba ɗayan ta Fatiha ba tana da ayoyi bakwai ba? Ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. To kai accumulation, ka ce 1 ɗin plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7, ka san nawa zai baka?
A'a.
28.
Ah, ai 24.
28.
Da takwas, haka. Yawan
Shine ma'ana surorin 28 kuma ga ayoyin su ciki ta aka sa a cikin Fatihar.
Nan ma dai 28 sun sake.
Hasbunallah, ƙwarai da gaske, malam.
To madalla.
Alhamdulillah.
Masu kallon mu, kila a ƙarshe yau malam zai gaya muku waɗannan surorin, amma fa kamar yadda muke faɗa, akwai hanyoyin da ake bi a sarrafa surorin nan. Ba wai kawai an ce maka a ga surorin nan guda 28 shikenan ba.
Na'am.
Yanzu ko ni yanzu ka ce zauna karanta surorin nan guda 28, a kaga wani aiki ne na daban. Ba wai ba za su karanta ba, to amma ya za a yi karanta, ya aka ya kamata yin karanta da dai sauransu.
Na'am.
To a biyo mu, za mu ci gaba da tattaunawa a cikin shirin.
Na'am, alhamdulillah.
To malam, Mutane har yanzu suna ta so su gane cewa batun waraka na Alkur'ani da irin waraka na hanyoyin bature na zamani.
Na'am. Na'am.
Ko da ke shi ma Alkur'ani zamani ne, mutane ne ko suke ganin gaban ba zamani ba.
Alhamdulillah, saboda larabcin da aka shi dan larabcin da ya zo da shi na fuskar addini.
Addini.
Na'am.
Menene alakar lafiya, ko in ce abin da kuke cewa cure ko healing? Na san wani da an ce cure ko an ce healing, a gurguje ya san ana nufin dai waraka.
Na'am.
Ban san ko cikin minti ɗaya biyu ba, saboda yanayin lokaci, za a iya gaya mana alaƙar waraka ta Alƙur'ani da kuma waraka na wanda ake ganin na zamani ne.
Na'am. To alhamdulillah. Wato a larabce, ai ga abin da Allah ya kira waraka na ashifa.
Haka.
Ashifa. Ga harafin nan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, harufa guda shida.
Ashifa.
Tun anan ya nuna mana wanda zai yi wannan aiki shine wanda ya halicci sammai, ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin kwanuka Shida.
shida. To.
To bari mu kalli abin da yake ciki na hikima. Da muka ce ashifa, kalma ce ta larabci ai ko?
Na'am.
To ga alifun ba'un da larabci, alifun ba'un har izuwa ya'un na ƙarshe. Malam, da hikima ka gane da su aka rubuta Alkur'ani.
Da su.
To su ma an kasafta zaga guda 28 ne.
To eh, su ma.
Ga su nan guda 28.
Yawansu.
Sai dai waɗanda aka maimaita ne, amma maimaitawan kamar gurin ha'un, mun da muka yi makaranta allo muna cewa ha babba da ha ƙarami ko kuma haƙuri.
Eh, ƙwarai kuwa.
To sai suna tare da su tunda ha ha ne, suna guri guda nan.
Duka.
Ita ma Alhamdulillah, nan ma ya'un.
Sautin su ɗaya ne.
Akwai ya ara da muke cewa da kuma yawwa, to suna guri guda.
akwai ya ara da
Sai alifun da hamza, su ma a'a ne, suna guri guda.
su ma duka
To a hikimance in ka maimaita su, to za ga dai classification din zai baka guda 28 ma.
Ne.
To shikenan, sai ka sa musu nambobin su accordingly kamar yadda muke na ABC.
ABCD.
To amma yanzu za ka yi rubutun da sigar larabci. Kaga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To in za ka rubuta 10, kaga mai boko zai fara Daga 1 ta hagu, sai sa 0 a can dama.
Da one ne.
To da larabci kuma za mu sa 1 din ne ta dama, sai 0 ya zo ta hagu, shine 10 din larabci a larabci. To haka za ka ci gaba. Ga 11, kaga yanzu wannan ba 21 ba ce, 12 ce.
12 ne. Na'am.
To haka gaba ɗaya su har a gama, kaga 28. To daga nan sai mu ɗauki kalmar ashifa da Allah ya ambata. Sai ka ɗauko kowace harafi a ciki, ka sa mata lambarta da idace da ka gani a ciki. An fahimce ni ko? Idan muka duba alifun, ai shine na farko, to sai muka sa 1, gashi. Shi kuma lamun, ka gan shi, shi ne na 23 ko?
Uku.
To sai muka sa 23. Sai shinun, gashi nan, shi ne na 13, shi ma sai muka sa haka ne ko?
Na goma
Sai fa'un, ga ta, ita ce ta 20.
Gashi na sa 20.
Sai muka sa 20. Sai alifun shine na ɗaya, hamza ta zama na ɗaya. To haka Allah ya zaɓa ya rubuta ainihin kalmar ashifa. To malam, da hikima, kaga dai ga rubutun a rubuce ko? Da 1 da 2 da 3 da 1 da 3 da 2 da 0 da 1 da 1 ko?
Na'am.
To sai mu rubuta su, ga su mun maimaita su yanzu, mun rubuta su, mun ɗauko a larabci haka, ga su mun rubuta. To wai wane ne zai yi wannan kiwon lafiya? Allahu ne?
Allah.
To sai muka ce plus 1, wanda shine Allahu, shine likitan kenan.
Haka.
Kaga akwai magani ai, akwai kuma likita.
Akwai likita.
To ga maganin, waye kuma likitan?
Allah.
Allahu. To sai muka sa shine 1. An fahimta ai? To idan kai total yanzu, kaga yanzu wannan zai koma nan yanzu, maimakon 1 1, in ka ƙara wannan 1 zai zama 2 ko? Zai zama 1 2. To wannan lambar idan ka raba ta, babu abin da ke raba ta sharply sai 3. Shine yawa, shine wannan wanda ya halitta ababe guda uku, sammai, kasai da abin da ke tsakani. To kana rabawa by 3, zaka ga ansa daidai 4 1, sai sa 0, sai sa 4 4, sai sa 4. Tafsirin wannan guri, Ba akwai kalma ashifa ba Qur'ani? To ka je ka laluba, ba kaga wannan lamba a rubuce ba? To malam, ka duba sura ta 41, aya ta 44. Wallahi anan Allah ya batun ashifa.
Malam, a daidai wannan gabar ina ga anan za mu dakata.
Allahu akbar. La haula wala quwwata illa
Masu buƙatar ji, wato jin cikakken ko kuma ci gaba wannan shiri, za mu kasance nan ba da daɗewa ba, saboda mun san mu fara akan gabar da ya kamata mu ɗauki lokaci mai tsawo. To amma insha Allah za mu ɗora da Malam Abubakar. Yanzu fa aka fara ko Ne ba wai an yi nisa, a yanzu aka fara kuma.
Insha Allah farawa. Insha Allah.
Za a ji batutuwa daban-daban. Kuma mutane na ta kira daga ɓangarori daban-daban, ba ma na Najeriya ba, har da ƙasashen ƙetare. Muna godiya, Allah ya iya mana da iyawarsa. Kullum addu'ar mu kenan, kada ya bar mu da iyawar mu. Malam Abubakar, na ga saboda yanayin lokaci, ga lokacin sallah yayi, za mu dakata lokaci na gaba.
To insha Allah. Insha Allah.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, sunana Rayyan Musa Lere, ke cewa mu zama lafiya.